Tunowa da kisan gillar da an kai ma tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Bare Mainassara, ƙungiyar M62 reshen jihar Tawa ta yi wani babban taro da al'ummar jihar Tawa domin wayar da kai da kuma neman a yi adalci. Taron ya haɗa hukumomin da'ira, ƙungiyoyin farar fulla, ƙungiyoyin 'yan adaidaita, 'yan kabu-kabu da ma agwagwa da buji da ma al'ummar jihar Tawa gaba ɗaya, inda an ka jaddada muhimmancin taron da kuma buƙatar tabbatar da gaskiya ga wannan lamarin mai muhimmanci a tarihin ƙasar Nijar.
Hommage au général Ibrahim Baré Mainassara. 9 avril 1999, 9 avril 2026. Il y a aujourd'hui 27 ans, le Niger perdait l'une de ses figures marquantes dans des circonstances tragiques sur le tarmac de la base aérienne de Niamey. En ce jour de recueillement, nous honorons la mémoire du général Ibrahim Baré Mainassara, ancien président de la République dont le destin s'est arrêté brutalement lors du coup d'État mené par le commandant Daouda Makawanke. Au-delà de la politique, nous nous souvenons d'un homme d'État qui a servi sous les drapeaux avec dévouement. Cette date demeure un moment de réflexion profonde pour notre nation sur le prix de la paix, de la stabilité des institutions et devoir de mémoire. Que son âme repose en paix.
Mata ma ba a bar su a baya ba, domin suna ɗaya daga cikin jagororin tarbiyyar al'umma, inda shugaban mata na ƙungiyar 'yan Sasande ta yi tsokaci da kuma jan hankali ga matan domin ciwo kan tarbiyya.
Matan Tawa, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku, Allah ya muna buɗi na alkhairi mu duka. Magana da zan yi bisa kan kamar gudunmuwar da za mu iya kawowa a matsayinmu na mata bisa kan wanga fanni da ƙasarmu take ciki. Shi yasa mu mata ba mu zauna ba kuma ba za mu zama ba, saboda ba mu da wata ƙasa da ta wuce muna ƙasarmu ta Nijar. Kuma gudunmuwa, muna da gudunmuwa da yawa da za mu iya badawa don ganin cewa an magance matsaloli da yawa, surtout na harkar tsaro. Na farko, yana da kyau kowace mace ta mai da hankalinta sosai bisa kan harkar tarbiyyar yaranta. Tunda waɗanda terrorist ba daga wani wuri suka zauwa ba, 'yan cikin gida ne, 'yan Nijar ne. Wa ya aihe su? Mu ne mata muka aihe su. Kenan yana da kyau a ce mun ba ɗiyanmu tarbiyya su kasance suna son ƙasarsu, suna kishin ƙasarsu, yadda mugu bai iya amfani da su su cutar da musu ƙasarsu. Na biyu, 80% na malamai makaranta mata ne. Kenan me ya kamata malaman makaranta su yi? A mai da hankali sosai bisa harkar éducation civique. Yaro tun yana ƙarami ya tashi da kishin ƙasar shi, ya tashi da son ƙasar shi. Abu ne wanda in ya tashi da shi zuwa girman shi, wani bai iya canza mishi da hankali. Ba mu da wata ƙasa da ta wuce Nijar. Kenan matsalar Nijar matsalar mu ce, matsalar Nijar matsalar ko duka ɗan Nijar ce duk inda yake. Mu kama mu ba da gudunmuwa don ganin cewa ƙasarmu ta kwanta lahiya, ta tashi lahiya.
Albarkacin wannan taron an samu halartar wakiliyar jami'an tsaro, wadda ta yi bayani ga irin yadda al'umma za su bayar da goyon baya, kawo tallafinsu da kuma sa ido ga irin yadda matasa ke shige da ficensu a cikin unguwanni.
Tsaron ƙasa abu ne wanda ya shafi kowane ɓangare, ya taɓo ɓangare da yawa na rayuwa. Na farko dai zan mu fara tambayar kanmu, menene matsalolin na tsaro a yau a Tawa? Axe na fari shi ne terrorism. Yau dai mun shiga cikin shi, muna iya cewa on est confronté au terrorisme. Axe na biyu shi ne les criminalités tsohi wanda muka sani. Menene criminalité da muka sani? C'est les criminalités transnationales organisées, notamment le trafic de drogue et le trafic des armes. Je peux aisément dire que la ville de Tahoua, c'est un passage de la drogue.
Au vu de toutes nos activités de tous les jours. Muna ganin yadda tarbiyyar ɗiyanmu ta lalace saboda shigowar nan da ƙwaya take yi. Duk da ba zama ba take, akwai ɗan ƙaramin kaso da yake zama cikin ta. Sauran kaso duk wucewa ake. Ya tafi wata destination. Muna iya cewa wannan kuɗin da ake kai ƙwaya ana saida ta, su ne suke sa ana sayo makamai, ana ba ma tsiraru daga cikinmu wanda ba su san ba ciwon kansu, su je su yaƙi ‘yan uwansu. In an gani wani ɗan maƙwabci ya zo yana son ya tada mu zamna tsaye, mu muna sai a je a gaya mana. Axe na biyu shine cybercriminalité. Abin da muke ce ma cybercriminalité ya ƙunshi duka komai da komai. Akwai désinformation. Abin da ba a ji ba, ba a gani ba, ƙarfe ƙanzon kurege, in ji Haliru Babacargari. Sai a hau da bisa kan réseaux sociaux a yi ta yaɗawa, ana ta yaɗa ƙarya. Mutane ko sun yarda da wannan réseau, sun ba shi yarda, wanda baka yarda ba ma da makwabcinka, amma ka yarda da abin da réseaux sociaux zai faɗi. La désinformation. Na biyu shine les cyberattaques. Ana iya attaquer mu, surtout mu ma'aikata da muke aiki da kwamfutoci. Ana iya infiltrer, ana iya sanyo hacker ya shiga ya ga duka abin da ake dan a saci sirri. C'est ça qu'on appelle la cybercriminalité. Axe na ƙarshe shine ni na ƙara fina-finai, rashin contrôle na fina-finai. Su suke contribuer a lalata ɗiyanmu.
Wannan dai ba shi ne karo na farko ba da wannan ƙungiyar ta 'yan Sosande take ta fafutuka domin samun mafita da kuma shawarwari ga ƙungiyoyi da ma al'umma. Allah shi ƙara kawo mana zaman lahiya mai ɗorewa a cikin ƙasarmu ta Nijar.